Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mutukar APC za ta ci gaba da jan gwamnati a faɗin Najeriya, wallahi talaka sai ya yi kuka da idanunsa.
Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf gwamna sun ce kowace karamar hukuma su je su fitar da 'yan takara.
Mu umarni jagora muke bi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A safiyar wannan rana ce dai kamfanin samar da mai na ƙasa NNPCL ya sanar da ƙarin farashin litar man fetur daga Naira 617 zuwa Naira 987 sakamakon ƙarancin kuɗi da kamfanin ya ce yana fama da shi, kamar yadda ya sanar cikin jawabin da ya fitar. Wannan ƙari dai na zaman shine karo na kusan huɗu da kamfanin ya yi tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun bara. Lamarin da mabiya jam'iyyar PDP irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa dama sun san za a rina.
Yau a wayi gari talakan Najeriya ya shiga bala'i da tashin hankali. Ana maganin man fetur, NNPC ta koma da litan mai 890 da yan kai. Yau 'yan kasuwa sun juya lita kuma 1,200. A gwamnatin mu ta jam'iyyar mu ta PDP muka ba wa talakan Najeriya ruwan sha, wutar lantarki, hanyoyi, tattalin arzikin ƙasa, hatta uwa uba tsaro da ya gagari ɗan zane mai ya ɗaurawa a wannan gwamnatin. Ka duba abin da ya faru a Yobe akan harkar Boko Haramun, ga kidnapping suna cin karensu ba babbaka, amma ba tsinuwar da talakan Najeriya bai mana ba. Allahumma alaika bi PDP. Amma yau duk wani uzuri a Najeriya, yau wannan gwamnatin ta APC ne su ne mata. Duk wani jin daɗi mun musu, aljihun mutum a cike, kantinsa a cike da ta harkar arziki da jin daɗi da annashuwa. Mun gaya musu tuni kan cewar mutukar APC za ta ci gaba da ragamar jan gwamnati a faɗin Najeriya, wallahi talaka sai ya yi kuka da idanunsa. Amma ban ga laifin mai girma shugaban ƙasa ba, domin shi ne ake zargi sai abin da ya ga dama yake wa talakan Najeriya, kama daga 'yan kasuwanmu, malamanmu, jami'an tsaronmu, alƙalanmu, hatta mu 'yan siyasa uwa uba. Ba mutumin da mai girma shugaban ƙasa bai jinjina shi ba. Me za ku gaya mutane?
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, jigo a jam'iyyar PDP. To amma a nan Kano batun zaɓukan ƙananan hukumomi na ci gaba da ɗaukar hankalin siyasar jihar, inda za mu fara da leƙawa ƙaramar hukumar Dala da Sani Tanga ke cewa hankali da rami yayin fitar da 'yan takara a ƙananan hukumomi.
Da girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda ka umarce mu duk inda muka ga matsaloli ko wani abu mu dinga sanar da kai a kafar yaɗa labarai, kuma mun gani, alhamdulillahi, kana ɗaukan mataki. Muna so ka ƙara jaddadawa mai girma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a tsaya a dubi tsarin nan na fitar da 'yan takarkaru, ciyamomin nan, kamar yadda muke faɗa a kullum. Mu a baya mun yi jam'iyyar APC, mun zauna a cikinsu, mun san makircin mutanen nan. Mai girma gwamnan jihar Kano, muna so ƙara ba da shawara a ɗebi mutane zaƙaƙurarru waɗanda za su iya tunkarar mutanen nan ko da zuwa zaɓe na gaba ne, magana ta gaskiya. Kuma muna bi lungu da saƙo, wajen mai shayi, wajen mai sai da ƙosai, muna jin ra'ayoyin al'umma kamar yadda suke faɗi. Mai girma gwamna, na faɗa maka a baya tun ranar Juma'a da ta gabata, na faɗa ƙaramar hukumar Gwale a barwa Mojo kujerarsa, ƙaramar hukumar Nasarawa a tsaida Yusuf Ogan Ɓoye, ƙaramar hukumar Dala muna so a tsaida matashi Abdulaziz Tsayyabu Mai Turare, domin matashi ne shi ma na matasa. Ƙaramar hukumar Binni akwai mutum biyu da suka cancanta a cikinsu, duk wanda ya samu muna fatan alkhairi: Bashir Sanata, akwai Garzali Musa Obasanjo. Mai girma gwamnan jihar Kano, mun ɗauko wayannan mutanen ne muna gaggaya maka su saboda mutanen nan mu muka san halin jam'iyyar
Kalaman na Sani Tanga Dala wala Allah shine ya yi kaimi ga Honorable Musa Nuhu Yankaba da ke fayyace manufa idan har ya samu dama a ƙaramar hukumar Nasarawa.
In Allah ya bani shugaban karamar hukumar Nasarawa, taimaka 'yan siyasar karamar hukumar Nasarawa mu haɗe kawunan kowa da kowa. Katafariyar kasuwar nan ta Yan Kaba. To za mu yi amfani da wani yanayi lokacin da kayan miya, tumatir yake araha, sai ga kamar ana zubar da shi, ana tattaka shi a ƙasa. In Allah ya yarda, za mu yi amfani da basirar mu da dabarar mu, mu nemo development partners, mu haɗa kai da su, mu riƙa busar da wannan kayan miya, muna dafa shi, muna saka shi A cikin gwangwani. In Allah ya kawo ni ciyaman na karamar hukumar Nasarawa, I will partnership da mutane waɗanda suke kamar yadda ake kawo mana kifi, to mu ma in Allah ya yarda daga karamar hukumar Nasarawa zan yi partnership da kamfani wanda za mu riƙa ɗaukan beef, muna storing ɗinsa yana yin sanyi, muna transport ɗinsa daga karamar hukumar Nasarawa. Kowa ya san muna da yan bal. In ga an zakulo matasa, talented ɗan matasa, mun yi marketing ɗinsa, mun yi grooming ɗinsa, wallahi kuɗin da zai riƙa samu sai ya tallafi karamar hukumar Nasarawa da rabin budget ɗin. Wallahi shi zai ɗauke mana halayen daba da yaran mu suke yi, kuma shi zai taimake mu da mu boost ɗin capacity ɗin kwakwalwarsu. Ni ba ɗan dagajin siyasa ba, ni ina da principle, ina da tsari. In Allah ya yarda duk abin da ya kamata a yi wa 'yan karamar hukumar Nasarawa daki daki, kamar yadda na gaya muku, ina da manifesto, ina da plan. Ban fito karamar hukumar Nasarawa takarar karamar hukumar Nasarawa ko shugabancinta sai da na yi tsari. Na san matsalolin karamar hukumar Nasarawa domin ban taɓa fita daga karamar hukumar Nasarawa na yi wani.
Honorable Musa Nuhu ‘'Yan Kaba kenan mai neman takarar shugabanci a ƙaramar hukumar Nasarawa. To amma a ƙaramar hukumar Birni, Abubakar Ibrahim lakabin Baba Toma ne ke wasu jawabai yayin da Honorable Bashir Sanata ya kai ziyara ofishin jam'iyyar NNPP.
Don mu gabatar da ɗan takararmu wanda muke sa ran insha Allah a wannan zaɓe da za a gabatar zai samu nasara. Al'ada ce ta sa zuwan Bashir Sanata ga shugabancin jam'iyya ba ma na local government ba, har na state gaba ɗaya. Dan idan ana neman tarihin Bashir Sanata, to jam'iyya ce ya kamata ta bada, ba wani jam'iyya zai bada ba. Saboda kusan ɗan takadirin aikin da ifara yi a jam'iyya tun daga mazaɓa ya fara riƙe PRO na mazaɓar Sharaɗa. Sannan daga nan ya ƙara riƙe PRO a local government. Wannan ƙoƙari nasa da jajircewa tasa da rashin kasala, mai gida jagora Madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga wannan ƙoƙarin nasa ya bashi PRO na jihar Kano gaba ɗaya. Ina sanar da al'umma cewa lokacin da Bashir Sanata ya rungumo tallan jam'iyyar NNPP ba a municipal ba, a Kano gaba ɗaya, wani ma tambaya yake wannan wace jam'iyya ce, amma jin Madugu ne ya bashi wannan aikin, to jikin kowa kuma sai ya ce a to wannan abin na gaske ne. Idan ka ɗauki kusan nasarar da NNPP ta yi, duk wanda aka yi masa mukami a jam'iyyar NNPP, dan takara ta da na kawo gaban ku, akwai abu ɗaya da zan faɗa kansa wanda kowa san haka ne. A sati akalla sau huɗu sau uku kullum sai ka ji shi a gidajen rediyo kamar guda huɗu ko biyar. To haka idan ka tafi municipal gaba ɗayanta, duk wanda aka ce Bashir Sanata ne ya gifta, kai ka san wanda ya zo. Mun yawo local government huɗu ko biyar da shi, duk inda aka ji an ce ga Bashir Sanata, dan adam kwari yake ito.
Abubakar Baba Toma kenan, kuma fitarsa ke da wuya sai ga Aminu Kero Sharaɗa na tallata nasa gwanin a batun takarar shugabancin yankin.
Garzalin Musa Excellency Obasanjo, wanda al'umma suka yi ta kiraye-kiraye ya fito takara, to gashi ya fito takara, har ya je shekaran jiya ya gaida shugabannin jam'iyya. A wannan gaban nake so na yi amfani da damar, ya ce a mika saƙon bangajiya ga wanda suka raka shi. Wannan ana ruwa haka mutane suka yi ta tuttukowa, wannan yana waya da yana cewa ya haƙuri, wannan yana waya yana cewa ya haƙuri. To yana mika godiya da duk wanda suka zo da wanda ma basu zo ba, suna fatan alheri, yana mika musu godiya kuma yana musu bangajiya da fatan kowa ya koma gida.
Amma ba za a yi mamaki ba Kero, wala Allah an sha jiyo ka kuma kana yabo ga ɗaya ɓangaren, ga misali rana ɗaya kuma sai a je ka ganin anya ba a ce kamar wato ka raba kafar siyasa ba.
A'a, ai ba raba kafa ba ce. Wani ɓangare nake yabo? Ai ni ina magana
nake a da kamar an jiyo ka kana tallata wani
ana maganar NNPP, ka wani magana waye waye wani ɓangare. Ai NNPP jam'iyya ce guda ɗaya, kuma duk wanda ya ma Ba wani warewa da na yi, wanda kaga ya dace kuma al'umma suke ta kiraye kiraye ya zo ya yi shi, na ga ya cancanta in zo in
Ai an ji ka ware mutum ɗaya ne. Su sauran 'yan takarar da ake ganin sun wahalta wa Kwankwasiya.
A kamar ya kai ma ana magana wahalta jam'iyya ma har kai magana Garzali
Akwai kai da kanka ana jiyo ka kana cewa akwai wanda ya wahalta wa Kwankwasiya a karamar hukumar birnin, wanda watakila ko ba wannan gwanin naka ne yanzu.
A'a, to ai wannan ma ya wahalta.
Aminu Kero Sharaɗa, shi ma dai Ishaq ɗan labaran jiyo shi muka yi na wani kira wajen sanya Honorable Jamilu Sharfaɗa a gaba domin shugabantar ƙaramar hukumar ta birni.
Kamar kumbo kamar katanta, mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf akan wannan tsari na minimum wage, ma'aikata suna ta godiya. Sannan muna kira da wannan kwamitoci da mai girma jagora ya kafa, bisa adalcinsa da kuma hangen nesansa, su duba 'yan takarkaru a kowace lokal gamman. Roƙon mu bai huce ba Alai Jamilu Sharfaɗi. Alai Jamilu Sharfaɗin nan bawan Allah nan mutumi ne Wanda ya kamata a ce an saka shi a matsayin ciyaman na karamar hukumar birni, domin bawan Allah nan mutumi ne wanda ya daidai da gurin. Ita local government guri ne wanda ake buƙatar sako ya zo wa na ƙasa. Alai Jamilin nan mun faɗa mun ƙara faɗa, da abin sayi yake, bare a ce an ce yau gashi wani haƙƙi na 'yan ƙaramar hukumar sa a ce ya basu. Bawan Allah nan yana da tunani mai kyau akan ɗora mata a basu jari, yana da ƙoƙarin taimakawa ɗalibai, yana ƙoƙarin jin kan marayu. Sannan muna roƙo da zaurukan ilimi da wanda suke a municipal, gidan shehunnan malamai, municipal gidan kasuwanci, municipal gidan 'yan boko, muna roƙo don girman Allah a taimakawa Alai Jamilu da addu'a. Alai Jamilu Sharfaɗin nan shine ya daidai da ƙaramar hukumar birni. Bawan Allah nan yana ƙoƙari yadda ya kamata wajen taimakawa al'umma da tausayawa marasa shi. A har kullum in kana da abin da ya kamata, an ce mai nagari baya talla, amma wannan fage ne na siyasa, an ba da dama ka yaɗa manufar wanne jagora ne yake da quality da quantity. Alai Jamilu Sharfaɗi mun tabbatar cewa zai cire a'i da karogo, sannan kuma zai yi abin da ya kamata a municipal wajen taimakawa gwamna da rage masa ayyuka wajen jibintar lamarin al'ummar municipal.
Ishaq ɗan labaran kenan, sakataren ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso da muka jiyo Hajiya Khadija Aminu na amsa kiran al'ummar yankin yayin wata ziyara da magoya baya suka kai mata.
Na yi mamakin wannan taro, da na san wannan taro haka zai kasance, da mun kama wani babban hall ko kuma mun nemi alfarma na a bamu coronation hall domin gabatar da wannan taro namu. To amma alhamdulillahi, duk da haka muna godiya kuma mun amsa kira. Muna kira ga wannan gamayyar ƙungiyoyi, ba wai mun fito wannan takara ne domin a mutu ko a yi rai ba. Mun fito wannan takara ne domin ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna kira ga wannan gamayyar ƙungiyoyi domin su san cewar mu umarni jagora muke bi. Da abin da jagora ya faɗa, to shi ne za mu bi kuma mu yi biyayya da shi da izinin Allah. Muna godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Kammala jawabin Honorable Khadija Aminu ke da wuya, sai shi ma Ahmad Adamu sakatare ya yi nasa jawabin.
Ni mai magana da yawun ƙungiyoyin gamayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, yau muka kawo ziyara ƙarƙashin ƙungiyar G11 for NNPP. Sakamakon su G11 for NNPP sun fito da wani salo wanda shi daman jagora yake buƙatar wannan salo na suka sa mata ta jagorance su. Saboda haka mu ƙungiyoyi muka zo muka narke a ƙarƙashin wannan ƙungiya, saboda ita Hajiya Khadija goga ce, ta san hanya. Zan ɗan matsa baya in yi wani tarihi abin da ya faru a baya. Ta riƙe contact and mobilization na presidential and gubernatorial na jam'iyyar NNPP. To kuma aka zo aka kafa gwamnati, ba a yi mata mukami ba da ita da 'yan jam'iyyarta. Wannan bai sa ta yi fushi ba, bai sa ta bar jam'iyyarta ba. Magoya bayanta sun suka fito don su tsaye da ita takarar ciyaman, kuma alhamdulillahi yanzu muna ganin ita ce 'yar takara ta farko a jihar Kano gaba ɗaya. Muna kira da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da gwamnan Kano mai imani Abba Kabir Yusuf. Muna kira a share mana kukanmu, a tsayin mana da wannan mata a matsayin 'yar takara. Ina ganin in aka matsayin mana da ita a matsayin 'yar takara, to an share kukan matan jihar Kano gaba ɗaya.
Ahmad Adamu sakatare kenan, kuma daga Kumbotsan za mu gangara zuwa ƙaramar hukumar Madobi da Zirkan Laini Sani Adamu ke kira wajen sanya Honorable Yahaya Musa Kwankwaso a gaba.
Muna kira ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wannan Yahaya Musa ɗin ɗan uwanka ne, shi ya kamata a ba wannan ƙaramar hukumar ta Madobi. Wannan mutumin mutumin arziki ne, in kuma bakin ya kamata a je a ci gaba da ba, to mu gaskiya magana ta Allah bakin nan sun ishe mu. Shi dai wannan ɗan uwan naka mu shi muke so, kuma wannan harkar mu muka kasa kanmu muke tsayawa ka'in da na'in muke taya ka aiki domin ka fita haƙƙin mutane, ba mu da sama da shi, kuma shine mutumin kirki, kuma ba zai taɓa yadda a ci amanar ka ba. Mai girma Hanga, yanzu kaga a ƙaramar hukumar Madobi wannan asibitin da ko kyankyaso ba za a kwantar da shi ba, amma yanzu gashi ka ba da dama a zo a gyara wannan asibitin. Yanzu kaga irin wannan wakilcin mai girma Hanga, ai shi muke so mu riga abin da zamu nuna wa al'ummar Kura da Magarin Malam da Madobi da ma Kano baki ɗaya, mu ce wannan shine aikin Hanga. Yanzu magana ake yi ta ba kansilolin nan, yanzu dan Allah dan annabin aka ce an ba kansilolin nan haƙƙin su, magana ta gaskiya.
Abba, ko baka ce wayannan kansilolin su zaɓi mutum ba, ai kaga yanzu tunda sun san an ba su haƙƙin su. Baba Ganduje, magana ta gaskiya, wayannan kansiloli da ka hana su haƙƙin su tuntuni, yanzu gashi nan sun taho wajen mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai ba su haƙƙin su. Kuma kaga wannan aiki ne irin na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Leman dan Malam, ku ne madobin nan, Madobi ya kamata a ce a ci gaba da yi wa'annan abubuwan, ai wa wannan mai girma hanga godiya, kai ma mun ma godiya. Sannan shi kuma wannan Yahaya Musa, Allah ya kawo sa. Yahaya Musa is coming, in Allah da sai ya zo. Mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ƙaramar hukumar Bunkure, yanzu dan Allah abinda arzikin da wannan ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure yake yi, za ka yi mamaki. Wallahi tallahi, tun da can daman shi da kuɗinsa na kasuwanci yake yin irin wayannan abubuwan. Mutumin kirki ne. Kuma mutanen ƙaramar hukumar Bunkure, wannan mutumin ku ci gaba da yi mishi addu'a, wallahi sai ya zama muku alkhairi.
Zirƙallaini Sani Adamu ɗan jam'iyyar NNPP. Hatta a ƙaramar hukumar Ranama dai, matashi Auwalu direban kurkura Garabawa ya shigo da godiya bisa yadda ya ce nasu gwanin ya amsa kira a lokacin da suke da wannan buƙata.
Muna gode wa ɗan takararmu Honorable Naziru Ya'u. Honorable Naziru Ya'u, wannan fitowa da kai ka tsaya takarar ciyaman ɗan ƙaramar hukumar Rano, ka fito a daidai lokacin da muke da buƙatar ka, domin mun yaba da cancantarka da jajircewarka, kuma kai mai ilimi ne, kuma shugabanci yana buƙatar mai ilimi. Honorable Naziru Ya'u, muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Rano, maza da mata, kuma taro mu taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya baka wannan kujera ta shugabancin ƙaramar hukumar Rano, domin Honorable Naziru Ya'u ɗan asalin Kwankwasiya ne, kuma ɗan tsatsan Kwankwasiya ne. An to da shi tun tale-tale ake tare da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A baya ma fa kujerar vice chairman ya taɓa ajewa don ya taimaki mai girma tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Allah ya saka ma da alkhairi, Honorable Naziru Ya'u. Don haka ma muke kira ga jagororinmu na karamar hukumar Rano da mu taru mu goya wa Honorable Naziru Ya'u baya, domin idan Allah ya ba mu shi a karamar hukumar Rano, zai kawo mana aikace-aikace na alkhairi, zai samarwa da matasan mu aikin yi, zai tallafawa da mata jari, zai taimaki mata masu marayu. Allah ya saka ma da alkhairi, Honorable Naziru Ya'u. Da wannan nake amfani da wannan dama in gode wa ɗan takarar kamsilan mu samu da ɗan gage, yadda yake ƙoƙari yake shidimta wa Honorable Naziru Ya'u, da Umar Kawu Ƙofar Fada na Dawaki, chairman ɗin network committee na 'yan media. Allah ya saka ma da alkhairi.
To amma Auwalu direban kurkura Garabawa na furta hakan ne daidai lokacin da hadimin gwamnan Kano Honorable Babban Alhaji Sagagi ke godiya ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bisa samar da maslaha ga dukkanin masu neman kujerar shugabancin ƙananan hukumomi.
Ina gode wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran mu baki ɗaya, da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf akan wannan zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ɗan lokacin nan kaɗan. Aka tattara dukkanin shugabanni da 'yan takara waɗanda suke nema a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, aka ce su tafi su je su yi masalaha, a fitar da mutum uku waɗanda za a yi masalaha. Da mutane suna cewa Kwankwaso ko Abba jewa za su yi su rubuta, sun ma rubuta, sun fitar da nasu. Duk zance ne malam na mahasada. Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf gwamna sun ce kowace karamar hukuma su je su fitar da 'yan takara wanda za su zo su taimaki wannan jiha, su haɗa kai da gwamnan jihar Kano. Kaga me ake so? So ake yi a tafi aje a haɗa kai a fitar da mutanen, kowa ya cancanta a fitar, amma a fitar da mutanen da suka cancanta.
Wasu suna ganin kamar Kwankwasiyar wai ba yau ne faru ba game da batun nuna da take yi ga misali.
Kwankwasiya ba ta nune. Abinda Kwankwaso yake faɗa kenan, a je a zauna a fitar. Idan ba a fitar ba, aka zo ana hayaniya, aka kasa fitarwa, to shine zai. Kuma ina so in gaya maka, fitarwan ma da yake yi, wanda baya cikin layin ma shi ake ɗaukowa, wanda baya cikin Wanda ma baya cikin nema shi ake ɗaukowa saboda maslaha, a ce ya zo ya wakilci wannan ƙaramar hukuma.
Kamar ya, wanda ba ɗan Kwankwasiya ba.
To yanzu an ce su je su fitar. Ina gargaɗin 'yan takara masu neman ciyama, Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, shi yake hanawa ga wanda yake ya so. In Allah ya baka ka karɓa, in Allah bai baka ba ka yi haƙuri. Muna so mu tabbatar muku da cewa in Allah da zamu baku haɗin kai a fitar da mutanen da suka kamata a ƙananan hukumomi 44.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. Idan kuwa muka leƙa ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da garin Malam, wadda ke samun jagoranci daga ɗan Muji Suya Sport, an jiyo sakataren ƙungiyar Mubarak Alhaji Daniya ya da Kwari na wani yabo ga Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso.
Muke yaba wa political advisor Sunusi Siraja Kwankwaso kotun koli bisa yadda ya ga muna aiki 44 local government, domin ya tabbatar Mana da ba ma tsoro domin zaƙulo mutanen da suka wahalta wa wannan tsari na Kwankwasiya, domin lokaci yayi da za su amfana ga wannan tsari namu. Da zuwan mu wannan ofis ɗin na muka ga dandazon mutane, mata da maza, daga kowanne sahi na 44 local government domin su zo su gana da shi domin magance musu matsalar su. Shi mutum ne wanda bai ci amanar Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba, bai ci amanar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Wannan mutum shine muke kira jajirtacce, shine likitan siyasar Kwankwasiya, shine wanda yake gyara dukkan wani tsari na Kwankwasiya. Domin haka muke kira ga dukkan wani mai mukami na SA, SA, MD, MD da suke a wannan faɗin jiha tamu da su koyi ga wannan ɗan tahalaki, wannan ɗan bawan Allah da yake taimakawa 'yan jam'iyya komai ruwa, komai rani, komai iska, zai fito domin aikin wannan abu. Domin ofishinsa kaɗai ya nuna mana cewa dukkan wani ofis da aka bashi a jihar Kano zai iya riƙe shi, ko da ofishin gwamna ne. A nan nake yin ƙorafi, nake kawo kuka na ga mahukunta na lafiya na ƙaramar hukumar Garin Malam domin su kawo mana agaji akan wannan asibiti namu na garin Yada.
Mubarak Alhaji Daniya da Kwari kenan, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Yanzu kuwa sai sauran al'amuran siyasa da yanzu haka batun ɗauki daidai ke ci gaba da samun gurbin zama a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, wanda ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin irin su Comrade Abubakar Isiyaku ke wani kira wajen yi wa tsohon MD na Rediyo Kano wanka zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC.
Muna kira ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da a gaggauta karɓo mana tsohon shugaban jam'iyyar NNPP kuma tsohon MD na Rediyo Kano Hisham Habib zuwa jam'iyyar APC saboda cin amanar da Kwankwasiya ta yi masa. Lokacin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka kore shi daga jam'iyyar PDP, Hisham Habib shine ya bashi masauki a jam'iyyar NNPP. Haka lokacin da aka kafa kwamitin yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, Hisham Habib aka ba daraktan yada labarai. Da aka kafa gwamnati aka bashi MD Rediyo Kano, inda a ƙarshe aka ƙwace mukamin da aka bashi na MD Rediyon Kano duk da mafakar da ya ba Madugu a jam'iyyar NNPP. Saboda haka mai girma sanata, karɓar Hisham Habib zuwa jam'iyyar APC ina da matuƙar amfani a jam'iyyar APC. Mai girma sanata, muna godiya da ƙoƙarin da kake yi na haɓaka jam'iyyar APC a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya.
Comrade Abubakar Isiyaku kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da Abdulwahab Ayuba Oyo ke cewa jam'iyyar na yin ƙanshin ɗan goma sakamakon babban kamu da suka yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a jihar Kano, a Najeriya. Yau jam'iyyar APC a jihar Kano babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wallahi gayi sai kanshin dan goma take yi. Shigowar wannan bawan Allah a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, Alhaji Ali Abdullahi Alin Kano, wanda ya ajiye jam'iyyarsa ta PDP ya shigo jam'iyyar mu ta APC. Allah isakawa Barau Ai Jibrin Maliya da alkhairi. Maliya, ka cinye Kano ta Arewa, ka cinye Kano ta tsakiya, yanzu na ganka ka shiga Kano ta Kudu. Allah isaka maka da alkhairi. 2027 jam'iyyar APC ita za a yi, ita ake yi, ita al'ummar jihar Kano take yi. Zan tafi karamar hukumar Warawa na ɗauko Hajiya Zinatu mace, Allah isaka miki da alkhairi, mai ɗakin dambu mai hawa biyar, Honorable Labaran Abdul Madari. Allah isaka wa Hajiya Zinatu da alkhairi. Hajiya Zinatu kawace a wajen dambu mai hawa biyu, Honorable Nasir Ibrahim Matage. Allah isakawa Hajiya Shaharaza da alkhairi, mai ɗakin Honorable Nasir Ibrahim Matage. Ki taho ku haɗu da matar dambu mai hawa biyar. Ina mai tabbatar muku da cewa ku ne jarumai a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, wayanda suka fito suke taya mazajensu neman jam'iyyar APC ta ci zaɓe a jihar Kano a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Maliya, ai Jibirin Barau, ka cinye Dawakin Kudu da Warawa 2027.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan. Sai dai kuma a ƙaramar hukumar Wudil, Ahmad Abdullahi Didiya ne ke ƙorafi dangane da batun sauke nauyin al'umma da ya ce wakilinsu na tarayya ya gaza samarwa.
Akan yadda yake samun 'yan kwankwasiyar mu, yake rankwashin su a madiga a matsayin mu na 'yan siyasa.
Kamar yaran
Abin da ke faruwa shine ya zo babu aikin ci gaba, babu na 'yan jam'iyya, babu na 'yan kwankwasiya ga baki ɗaya. Ba haka aka yi da mu ba lokacin da mai gidanmu, Allah ji kansa, ajiyar makaman Kano ke raye, yanda san da ake goranta mana cewa ake cewa baya kaza, an samu dama ba Amfani da ita ba. Mun muka ɗauko dama muka zo muka bashi, muka dinga gaya masa abubuwan da ya kamata yi, ga abubuwan da ya gabatar da can kudure kudure wanda shi kansa ya manta da su. A falon sai da dinga tafa mana ga yan social media, sai ce a ɗauka a basu wannan su dinga rubutawa suna saki. Amma shi wannan ya zo ya ajiye, ya ban ma kwarangwal, baya tunawa da mu.
Amma fa al'ummar yankin naku suna fitowa suna yabansa bisa ayyukan da yake yi musu a wannan.
To duk wanda ya baka cire maka hularsa ya gani, in dai ba furfura to na yarda da shi, amma in dai da furfura to dama yan fasa fasa mu sharon kwai ne, ba sa tunanin features ta gaba ta su ta kare.
A ce babu abin da ya fi zaman shekara guda da wani abu.
To mu haka muka gani da mu ne, babu wanda zai faɗi wannan in ba mu matasa ba, babu abin da aka kawo ci gaban matasa babu.
To me kuke so ya
Abin da muke so ya shigo ya jikan yan jam'iyya wanda suka sha wahala a tarere su, sannan ai aiki ci gaba. Wannan shine sa muka struggle mu yan Kwankwasiya tun 99 da Kwankwaso ya mana hidima, sa muke hidimta Kwankwaso har yanzu. Sannan kuma ina kira ga shi dan majalisar jiha, mun kai maka korafi na makaranta na unguwar mu, mun kai maka korafi takarda biyu, kayi shiru kai baka ce bihin ba har yanzu. To wannan yana cewa ka ajiye ilimin yara baka magana da ajujuwa uku ne muka kai masa za a yi flooring wajen wata 7 ya kasa cewa akwai mun tura takarda har guda biyu, babu sako, babu dan sako.
Je gun nasu.
Mun taka mun je hau wajen wakilansa.
Shi dan majalisar tarayya kun kai mai korafin da kanku?
Ni da kaina na bashi waya i buɗa i gani, yace za a zo a yi wannan abun wajen wata 8 kenan da suka.
Ahmad Abdullahi Didiya kenan daga ƙaramar hukumar Wudil. Idan kuwa muka tsallaka jihar Jigawa, Alhaji Karamu Jahun ne ke godiya ga gwamnan jihar Malam Umar na Madadan Moɗi, ko da dai ya ce suna da shawara.
Mai girma gwamna, aikin da kai yayi kyau. Magana fidda 'yan takarkarin ciyamomi da kansuloli, mu 'yan Jigawa muna goyon baya, muna tare da kai 100%, muna godiya. Allah ya saka ma da alheri, kuma Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Mai girma gwamna, abin da muke so mu karantar da kai shine wayannan mutanen fa 99 rigar jikinsa ma ba za ka saya ahu ba, amma suka zo lokacin gwamnatin Saminu Turaki ya buɗe musu, suka samu kuɗi, suka yi ƙarfi, suka nuna ba wanne ya isa, har suka zo suka fi ƙarfin Samu. Ta zo daga ƙarshe da Saminu ya tafi aka kama shi aka ta wulaƙanta shi, amma duk cikin su ba wani ya taba zuwa ya nuna kaza ba daidai bane. Kuma yanzu suke so su zagayo su zo su kewaye ka, kai ma he da suka ga dama za su yi da kai. To mai girma gwamna, kana da hankali, kana da nutsuwa. Ka mai girma gwamna ba mai yaudari bane, mai girma gwamna ba mai cin amana bane, ba zai taba yadda a zo a yi ma ba daidai ba. Saboda haka mai girma gwamna, muna godiya da abin da kake, muna godiya da aikin ka yayi kyau, kuma ka tsaya da kafarka, kai ne zababben gwamnan jihar Jigawa. Babu wani mutum da ya isa ya zo ya kaɗa mana kargo ko waye shi. Mutanen da ba sa iya ciyo zaɓe a akwatin su, duk wannan manya manyan da suke sa riguna ana kiran wane kaza wane kaza, billahi lazi la ilaha illa ranar zaɓe idan ka je akwatin su yaran da matasa ka da su suke, ba sa iya ciyo zaɓe.
Karamu Jahun, zargin suwa kuke ne a yankin naku na Jigawa?
Wa'yansu ne suna nan suna munafurce munafurce, mu ko mun gaya musu mu ba ma son munafurci a siyasa. Mun kafa gwamnatin mu mai tsafta. Idan mutum yana tunanin wai shi ya kawo kaza ko shi yasa aka yi kaza, mu ni Alhaji Karami na kalubalance.
Alhaji Karamu Jahun kenan dattijo a APC jihar Jigawa, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.